Wannan ɗabi'a ta wasu 'yan kasuwar dai kan haifar da tsaiko ga al'umma a duk lokacin da suke buƙatar kayayyaki cikin gaggawa. Nan safiya ce misalin ƙarfe 8 na safe a kasuwar Kantin Kwari, ina ganin mutane tsilla-tsilla da masu shara, amma babu jama'ar kamar yadda kasuwar take, da alama dai ba su fara zuwa ba. A jihohi kamar Lagos da Cross River da Kaduna har ma da babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, ba haka abin yake ba, kasancewar 'yan kasuwa kan fito kan lokaci su yi sana'o'insu ba tare da jinkiri ba. Yanzu misalin ƙarfe 1 na rana ne na sake komawa kasuwar Kwarin, amma yanzu jama'a sun fito, kasuwa ta cika ta matse. Ɗan saran Kano Alhaji Gambo Ɗan Fas ya shafe shekaru sama da 50 cikin harkar kasuwanci. Na tambaye shi koya wannan lamari yake a shekarun baya?
Shi hana kasuwanci fahimta fahimta ne. Wani da safe yake, wani da rana yake, wani da dare yake yi. Da abin da lokacin da kwarori suke kasuwa, Indiyawa da sauran baƙi da suke kasuwan Inyamurai, kwarori ƙarfe 6 za su buɗe kasuwar kantunansu. Sai an wanke gidan da ruwa da komai da omo da komai, a wanke shi da ƙofar kantin da komai. Ƙarfe 6 sai a zo a buɗe shi, wanda za su shiga su siya, su siya, su siya. Inyamurai kuma za su zo ƙarfe 8 ko 7:30 za su buɗe shagunansu. Mu kuma wasu ƙarfe 8, 8:30, 9 mu zo mu buɗe shagunanmu. To yanzu ga al'amura nan, abu ya zama to ba a iya buɗe ƙarfe 10 ma wani ma bai fita kasuwa ba.
To sai dai 'yan kasuwar na cewar akwai wasu dalilai da kan tilasta musu jinkirta fitowa da wuri. Ambasada Sharu Sagir shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Kwari.
Watan wannan al'amari mun samo shi ne asali saboda Larabawa da mutanen Lebanon kusan su suka kafa kasuwan nan. Saboda haka baƙi ne da suka zo daga waɗansu ƙasashe na duniya kenan. Saboda haka ba su iya fitowa da wuri bayan kamar yadda ainihin mutanenmu suka saba fita. Ka kamar abin da zan iya bayyana maka, kamar a kasuwar mu ta gado ta kasuwar Kurmi, abin da muka sani, in ba jana'iza ce ta sassafe ba ko ɗaurin aure ko suna, duk wanda aka hattama daga cikin wannan za ka ga cewa da an karya daman babban buƙatar ɗan adam ya tafi kasuwa. Iyayenmu da haka muka suna yi da sassafe. To sai muka tsinci kanmu a zamani da muka zo mun same ta ta baƙi ce, kuma su ba sa fitowa da wuri sai wajen ƙarfe 10 nan. Al'ada ce ta Balarabe, ba ya fitowa kasuwa sai wajen ƙarfe 10. Saboda haka sai muka ɗauka muka ɗora kanmu, mu ma muka gada.
Masana kan lamuran kasuwanci irin su Farfesa Ahmad Tsauni na sashen nazarin tattalin arziki na Jami'ar Bayero na cewa wannan ɗabi'a na taimakawa wajen rage kuɗin shiga da gwamnatin ke samu.
Wannan ɗaya daga cikin abubuwa ne wanda zai iya taɓa kasuwanci. Rashin fitowa zai iya kasancewa akwai dalili ta ɓangarori da dama, saboda yawan durƙushewar tattalin arziki da rashin kuɗi a hannun mutane. Wala Allah su 'yan kasuwar ba sa samun jama'ar da suke zuwa suna buƙatar kayayyakin da safe. To ko in har misali zaka zo ka zauna, ba lalle ba ne ko da yaushe su ci gaba da ɗorewa a haka. Za su iya barin har sai rana lokacin da suka ga mutanen suna fitowa. Su jama'ar kuma da ya kamata ce su zo su sai kayayyakin su ma ya danganta. Wala Allah ita ma ɗabi'ar canjin ɗabi'a ta shafe su, su kansu ba sa son su fito sai 10 ko 11 ko kuma abin da ya kama da haka.
Ita ma dai gwamnatin Kano na da nata mahangar akan wannan batu, kamar yadda kwamishinan kasuwanci na jihar Alhaji Ibrahim Muktar ya yi min ƙarin bayani.
Ita gwamnati ba huruminta ba ne ta sa ɗan kasuwa da yake zaman kansa cewa lallai ya buɗe shagonsa a lokaci kaza. Ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Amma za mu so a ce saboda kishin al'ummarmu a ce mu ne a gaba wajen buɗewa, saboda mu mamaye komai da komai, mu kwashi riba. Kar a ce wasu mutane ne daban suka fi amfana da wannan lokuta na safiya, mu kuma sai daga baya mu zo mu kwashi ragowa.
A shekarar 2019 dai gwamnatin Kano ta da cewa ana hada-hadar kuɗi har naira biliyan 20 a kowace rana a harkokin kasuwanci a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Hassan Awal Muhammad, Freedom Radio.